Wannan wurin lahiya. Allah ka mu kare mu lahiya. Allah ka kowa lahiya. Amin. Allah ya sa abin da ci gaba na da haɗin kai. Albarkacin Annabi. Dandula. Na zo ne daga Sokoto kuma ina cikin uwayen ƙungiyar ya isa haka ko?
Shi kenan dama suna kawai.
Masha Allah.
Jama'a, salamu alaikum. Sunana da Jama'a Hadejia, Vice Chairman na jama'a ƙungiya, kuma Vice Chairman a Jamus. Ina godiya, ina duka jama'a wani gida fatan alheri da ba ta kowa da Allah ya kara mana, Allah ya kowa gida lafiya. Amin. Ina godiya, Allah ya kara.
An tashi. An tashi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Sunana kamar yadda kowa ya sani, Alhaji Muhammadu Baba Gambana, Chairman na Arewa ta Masalla na ƙasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Mai magana National Admin Alhaji Mahmud daga Namina. Wani Zalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Alhaji Mas'ud Gusau, jihar Zamfara, sakatare na jama'a na ƙasa kuma sakataren haɗaɗɗen ƙungiya na ƙasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ali Musa Maga daga garin Port Harcourt. Na zo daga garin Port Harcourt ne akan wannan taro da muke ciki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Usman daga garin Maiduguri. Na kudu maganin gudu madadin
Ya ce
kudu ba ma.
To
Ni ne wannan na ni ne admin na jihar Maiduguri da Yobe da Adamawa duka. Eh, to ina ma kowa fatan alheri da kyakkyawan zato.
Cinye duka kenan.
Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Nura Baba Sikali ya fara. Garkuwa na Ale Tanko, daraktan magina. Maga yaƙin Badda Zazzau sana da tafiyan da fa.
Gaskiya ne.
Wando ma Santarakin Bosso.
Gaskiya ne.
Baya goye marayu.
Eh. To fa.
Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Alhaji Tukur Ambursa.
Ambursa.
Gurmada zalla ba mis mamaki mai shugaba guda wanda duk inda ya juya mun juya, Alhaji ya kashi an kai. Na zo da Kebbi State.
Wallahi sai ka yi bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ilyas Dan Magaji daga jihar Sokoto. Wato cikin yaren Alhaji ya kashe Ankari, wato gurma da kenan zalla babis mamaja. Ina ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan. Mu adda ciyaman guda ɗaya tilo wanda ba kamar sa a ƙasar ga.
Assalamu alaikum. Fuska ta da yawa ɓoyayya bace. Sunana Jabir Sada, amma an fi sani na da sarkin yaƙin Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari, uban Amir da Amira, shugaba guda wanda ba mu da irin shi. Ta riga an tashi.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Zakari, garkuwan Gurmaɗa. Maji daɗin Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari.
Assalamu alaikum jama'a. Ina mu kowa da kowa na wannan wuri fatan alheri. Yanda Allah ya kawo mu lafiya, Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya. Allah ya sa mu gama taro lafiya. Waɗanda suke jin haushin mu su ƙara jin haushi. Ina mu kowa da kowa fata alheri. Sunana Ɗanladi Ikara. Ɗanladi Ikara daga Minna, Niger State. Kuma kakaki na Haɗaɗɗiyar ƙungiya kuma kakaki na Jamus zalla ba mis ba maja.
Ni ne shugaban samari na haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ƙasa ƙarƙashin mai girma Alhaji Tanko, daraktan magina, magayakin Sarkin Zazzau, tafi Dandakwa, kuma ɗan isan Jamus. Ina ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
Sunana Nuhu Yusuf Nadabo, Assistant Controller na Immigration. Ina ƙungiyar wannan Jamus Sallah.
Assalamu alaikum, bismillahir rahmanir rahim. To, sunana Abba Otu daga nan jihar Katsina, a ƙarƙashin Alhaji Tanko, daraktan magina, sai mun da babu irin shi babu kamar shi.
Assalamu alaikum, sunana Sha'ibu Sa'idu Goje Zaria, Kudu Zalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammad Sani Adamu Zaria, Kudu Zalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Dahiru Badamasi, dan autan jama'a na ƙasa, ƙarƙashin jagorancin baban Gambo na Yankuzo da mataimakinsa Baban Ma'aza Deja, sai kuma dan auta na babban dandali na haɗaɗɗiyar ƙungiya ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko, daraktan magina, tare da mataimakinsa Alhaji Sani Birnin Kebbi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ka zo da kai magana gaba da.
Sunana Jamilu Ismail, Abuja diya diya in kiya Malumfashi, sarkin zumunci na jama'a na ƙasa, kuma mai jiran gado na sarkin na sarautar haɗaɗɗen ƙungiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Umar Soja, Arewa Jamus Zalla, mataimakin National Chief Admin na Arewa Jamus, kuma tafidan jama'a na ƙasa, kuma na zo daga garin Kaduna ne. To, ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Ala jama'a, time time.
Sunana Mansur Muhammad Magaji, Kano.
Sunana wani kawai, time.
Kudu ba Joni, Kudu maganin na Arewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Sunusi, garkuwan jama'a na ƙasa baki ɗaya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Muntari Ɗanbata daga garin Zaria.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sunana Buhari Mai Dalila Abban Sadiq, Marafan Kudawa na ƙasa, a Chief Admin na jihar Kano. Assalamu alaikum.
Sunana Fatima Abuja. Ina daga cikin wannan gidan mai albarka ta musalla ba ta'ala. Sunana Aisha
Kike gani gaban su ya farkita. Ne wa kowa fatan alkhairi. Sunana Sanata Tawa dodon su ce ai ba sai na ambato ba. Haka yake.
Tima Mafara, sarauniyar Jamawa. Jamus zalla ba mis ba maja.
Kudi, iyalan Alhaji Tanko, daraktan magina, Turnuku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Suna Nasiru Mai Nama, garin Kaduna. Jamus zalla ba mis ba ma da iyalan Alhaji Baba Gamba ne.
Sai an gama tattauna a kai ƙarshe za a kashe kaza zai ci suna ba haɗa kai da kai ne sai ka ba da
Kuma an yi gabatarwa.
In dai ka taron mu to ku taron mutane Allah kowa saurara gaskiya mutum in bai taron mutane ga wallahi kuma wallahi ba.
Bayan mun ƙare gabatarwa, abu na gaba, dole akwai ɗan jan hankali da jan kunne wanda mai girma ciyaman ya ce da Allah a yi zuwa ga
'Yan jaridu, 'yan jaridu, don Allah mai girma ciyaman na kira gare ku, don Allah ku yaɗa mana manufa mai kyau. An yarda da ku, shi yasa aka kawo ku na matsayin amana. Ba ku ɗaya ba ne, amma an tace ku an kawo ku nan don abin da duk muka yi na gaskiya ku yaɗa. Don Allah, babu cuta babu cutarwa. Mai girma ciyaman ya umarci don Allah a shirya ku, don Allah duk abin da za a yaɗa, a yaɗa gaskiya da amana. Don Allah a yaɗa gaskiya da amana. Don Allah ba mu ce a zage kowa ba ko mu ce a ci mutuncin kowa ba, amma abin da muka yi na gaskiya a yaɗa shi fi sabilillahi. Sai mai girma ciyaman zai faɗi, zai wa jama'a maraba da zuwa, kuma ya yi ma jama'a bayani akan makasudin wannan taro. Mai girma ciyaman.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina ma kowa barka da zuwa wannan gari na Katsina, da fatan mun iso lafiya kuma za mu yi taro lafiya, kuma kowa ya koma, mu koma gidajen mu lafiya. Alherin da ke cikin wannan taro Allah ya haɗa mu da shi, wasu kurakurai Allah ya mana maganin sa. Saboda haka ina ma kowa barka da zuwa wannan gari na Katsina, da fatan jama'a na lafiya.
Mai girma ciyaman zai ƙara dawowa kuma again akan makasudin wannan taro, dalilin yin wannan taro.
Jama'a, assalamu alaikum. Makasudin wannan taro na damben gargajiya, wannan ƙungiya ba nan da farko ba. Mun yi wannan taro wurare da dama kafin Allah ya kawo mu garin Katsina. Sai dai sha'anin rayuwa yau da gobe dan samu jinkiri, wasu lokuta a baya ba mu samu yin ta ba. Amma yanzu Allah ya farfaɗo mana da wannan ƙungiya, ya ba mu ikon sa wannan taro a garin Katsina, kuma Allah ya kawo mu garin Katsina saboda mu farfaɗo da wannan ƙungiya namu na damben gargajiya. Ainihin wannan ƙungiya damben gargajiya kuma ta ƙunshi Gurmaɗa, Jamus, Kudawa, haka muka tsara ta. Ko a constitution namu da CAC namu, mutum uku ɗin nan, gida uku nan shi ke cikin constitution. Ba wai wannan damben gargajiya ne ya shafi a'a kudu ba ne kaɗai ko Jamus ko Gurmaɗa. A haɗaɗɗa ne. Wannan haɗaɗɗen ƙungiya da ake faɗi, a wannan mun yi ta kaman wani gida ne na shugabanni, saboda da muna da wata gida na shugabanni inda muke miti. To ka san sha'anin rayuwa yau da gobe, an samu matsala, wasu suna tare da mu, wasu ba su tare da mu, wasu kuma Allah ya ƙare su. To muka ga cewa mu ci gaba da mitin ko kuma tattaunawa na sirri a wancan gidan kamar wani matsala ne a gare mu, saboda akwai jama'a da ba su tare da mu kuma suna wannan gida. Mawarin da muka buɗe wannan haɗaɗɗen ƙungiya, kuma haɗaɗɗen ƙungiyar ta shafi kudu, Gurmaɗa da Jamus a cikinta, saboda mu tattauna mu ga me za mu samu ci gaba da wannan tafiya namu. To Allah da ikonsa, a wannan gida muka tattauna muka ga cewa ya dace mu farfaɗo da mitin mu shekara-shekara da damben gargajiya, kuma Allah ya ba mu ikon mu zo sa wannan mitin a nan garin Katsina. Saboda haka muna goyon bayan jama'a, a ba mu goyon baya da wa'inda suke cikin damben gargajiya da wa'inda ba su da cikin damben gargajiyan, Allah ya kawo su wannan garin Katsina. To muna neman goyon baya gare su, su zo mu tafi tare, mu tsira tare. Mu dai wannan manufa mu ba mu ci mutuncin wani ba, ba mu tozarta wani ba, manufa ne na wannan ra'ayin al'adunmu na gargajiya da damben gargajiya. Muka ga ya kamata mu raya shi ya je a zamanance, wanda an riga an bar mu a baya. Wasu al'ummomi ga al'adunsu ya ci gaba fiye da yadda ake zato. Shi ya sa muka kawo wannan tsari, muka yi wannan ƙungiya mu supporters, saboda mu samu mu raya wannan al'adun. Mu wannan al'adun ba kuɗi ake biyan mu ba, mu ne wa muke zuwa mu ɗan yi leburanci, mu noma da sauransu, mu zo mu muka samu junan mu haraji, ɗan wa'innan kuɗin za mu haɗa. In taimako ya tashi mu taimaki junanmu, in taro ya tashi mu amfani da wannan kuɗin mu taro, in kama ya mu taimaki ɗan dambe mu taimaka mashi, inda Allah ya sa mana ra'ayinsu kuma muna buƙatar su. Saboda haka shi yasa muka ga ya kamata mu kira mitin, mu zo mu tattauna a garin Katsina, mu ga wani hanya ya kamata Yadda ƙungiyar nan za ta ƙara ci gaba a guje mu zo mu gogayya da sauran al'adun gargajiya na ƙasar nan. To makasudin wannan kiran kenan, muna son goyon bayan jama'a. Dan Allah duk wanda zai tashi ya magana ya ba mu shawarwarin da ya dace, kuma tunda al'umma suna da yawa a riƙa tsagaita maganganu saboda kowa ya samu ya ba mu nashi gudunmawan basiran da Allah ya bashi, ko za mu ƙaru da shi yadda ƙungiyar namu za ta ci gaba. Makasudin wannan taro kenan.
Masha Allah, mai girma ciyaman. Sai ajanda ta gaba, abin da ya shahi yanayi na kuɗi ko samun ma ƙungiya kuɗi, wanda ya ganin mu ba mai girma ciyaman na Gurmaɗa bayani akan wannan. Mai girma ciyaman na Gurmaɗa zai bayani akan abin da ya shafi yanayin da za a samu wannan ƙungiya kuɗi da hannun membobin ta.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma بعد, السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Yahaya Yusuf Kashi Alkali, ciyaman na Gurmada. Sakatare na ƙungiya ya tambaye ni kamar sakatare na ƙungiya ya tambaye ni yadda za a yi ƙungiya ta samu kuɗi. To gaskiya tunda wannan ƙungiyar dai ba mu duka ba albashi muke karɓa ba akan ƙungiya ko kuma muna samun kuɗi daga gwamnatota. Muna yi ne karan kanmu, ra'ayi ne Allah ya riga ya sa mana a zukatanmu. Abin da ya kamata a yi, tunda kowa a nan wanda a cikin group na damben gargajiya ko na haɗaɗɗiyar ƙungiya da group na damben gargajiya haɗaɗɗiyar ƙungiya duk ɗaya ne. Ya kamata mu duba idan muna son wannan abu ya ci gaba, haraji za mu aza mu kanmu. In dai muna son wannan abu ya ci gaba, za mu aza mu kanmu haraji cewa duk wata ga abin da duk wani mamba zai ba da. Dan ba ta nan ba, ba inda ƙungiya ta samu kuɗi. Tunda ba wani kaga ba mu da wata mota ko wani shago wanda muke karɓa muka gina cewa wannan ƙungiya ne na ƙungiya ne da ake karɓan haya. Iyakacin shawarar da zan ba da kenan daga wannan tafiya. Eh, wata wata za a iya, tunda za a iya duk wani wata za mu iya tsarawa kamar irin mu shugabanni za mu iya tsara ma kanmu duka irin haka, za mu iya duk wata za mu iya ba da naira 5,000 5,000. Mambobi za mu iya cewa wani mai ɗari, akwai wanda za a iya biyan 500 a wata, wani zai iya biyan ₦1,000, wani 200 ne ƙarfinsa. Za a dibi lallai iya ƙarfinka, iya abin da ya kamata a ce ka ba da. Eh, shi ne yasa.
To mai girma ciyaman, muna godiya. Haka kuma da izinin mai girma ciyaman, za mu ba ciyaman na Arewa Jamus dama domin shi ba ya ba da tashi shawara kan ci gaban wannan tafiya.
Kowa sa wayan shi a silent.
A sa waya silent, mai girma ciyaman yana umarta kowa ya sa waya silent. Mai girma ciyaman na Arewa Jamus, Alhaji Baba Gambo na Yankunu, zai bayani akan ci gaban da ya kamata a nema cikin wannan ƙungiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, abin da zan faɗa a nan, kamar yadda mai girma chairman kuma Grand Patron Alhaji Tanko Daraktan Magina ya buƙata da kuma sauran al'umma, yadda sakatare ya ce mu nemi mene yadda za mu samu ci gaba. To da farko na gode ma Allah, duk ga suna a gaba. Media su taimaka mana yadda suka fara tun da aka fara shirye-shiryen nan wurin tallata wannan ƙungiya. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. A gaskiya kun tallata kuma mun ga muhimmancin a media a wannan tafiya. Sannan na biyu, a gaskiya kamar yadda mai girma chairman na Gurma ɗaya faɗa, tafiya fa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Dole mu zage mu tashi tsaye. Mun daɗe muna ta yi, muna ta yi, to dole mu dage tsakani da Allah sai mun sadaukar da aljihunmu, ƙarhinmu da lokacinmu in dai muna so mu ci gaba. Sannan na biyu, mu toshe kunnuwanmu, za mu ji mai kyau da mara kyau da mai daɗi da mara daɗi. Wanda Allah ka wa faɗa baya faɗa. Mu Mu sa zuciyarmu a gaba kawai, abin da muka sanya, abin aikin da muka sa a zuciya na alkhairi, mu ci gaba da yin shi, mu ta harkar kowa. Wanda ya ga dama ya zaga, wanda ya ga dama ya hau midiya, duk ɓatancin da ya kamata ya yi ya yi. Allah ya san zuciyar kowa. Sannan mai girma ciyaman, na uku a gare mu ne mu shugabanni, sai mun yi haƙuri. Haƙuri yana da muhimmanci a ciki. Kuma mambobi a cikin mambobinmu, in dai muna son mu ci gaba, to don Allah don Annabi mu riƙa yin yafiya ma juna. Wani ya maka laifi, ka riƙa yafewa, kar ka riƙe mutum a zuciya. Sannan na abin wani abu kuma da nake so mu yi da shi shine, don Allah don Annabi, duk inda ka san hanyar da ka san kowane irin aiki kake, in ka san za ka iya ba da gudunmuwa na ci gaban wannan tafiya ta kowace hanya, you are welcome. Don Allah ka kira ko Alhaji Yahaya ko mai girma Alhaji Tanko ko wani cikin shugaba, ko wani ɓangare kake, ka ce ga wani abu wanda ka ga yana da kyau, in aka yi shi wannan ƙungiya za ta ci gaba. Wallahi muna marhaba da wannan. Sannan yan uwa, kamar yadda kowa idan ka diba gaba ɗayan mu a nan gurin, mun ma Allah godiya, kowa yana da aiki a nan, kuma kowa ya san abin da ya kawo shi a nan. Kuma alhamdulillah, mu ma Allah godiya yanda muka tara mutane, duk duniya dai ta gani irin kalan mutane ko kuma al'ummar da suke cikin wannan tafiya. So mu ma Allah godiya. Don haka na ce mai haƙuri, duk abin da za ku ji mai daɗi da mara daɗi, kowa ya toshe kunnen shi, mai haƙuri. Amma don Allah, ta ƙarshe ɗin nan wanda na ce maku, in ka san yadda za ka taimaka ma ƙungiya ta ci gaba, don Allah ka ko kai ne ɗan auta ga yanan Ɗahiru Badamasi, ko shi ya ga ga wannan abu, mu abun mu buɗe yake, in dai gidan mu buɗe yake, ka kawo shawara, insha Allah za mu yi. Ne ma kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah shi mana jagora, Allah shi iya mana inda ba mu iyawa, Allah shi mana maganin abin da ya kare mu.
Alhamdulillah. Daga dai cikin duk wannan cikin ajandodi ne wanda ake ta bayani akan manuhohi da kuma ci gaban wannan ƙungiya. Da izinin mai girma ciyama, yanzu ma zan ƙara gayyato Alhaji Aminu Mai Anguwa, garkuwan Kuda, Balarabin Kuda, sarkin tarihi na Kuda, domin ya ɗan ba da ɗan tarihin manuhar haɗaɗɗiyar ƙungiya da kuma damben gargajiya.
Kamar yadda aka sani, yadda aka saba, sunana Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, Balaraban Kuda, cin midiya na haɗaɗɗiyar ƙungiya, Ɗawi Sarkin Ado, ɗan Katsinawan dukka kunya gare mu tsoro babu. Ina so in ɗan yi bayani a game da yanda Allah ya ba mu haɗuwar kai. Wato wannan haɗuwar kai tsakanin kudu da Gurmaɗa da arewa Jamus. Sanin kan kowa ne da wato muna samun gaba kala-kala. Yanzu kuma Allah ya kawo lokaci wanda za ka ga ba are ba kude ba Gurmaɗa uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. So wannan shi ya kawo dalili da ya sa muka yi haɗaka. Kuma haɗakan nan sai muka ga tana ba da ci gaba a ƙasar nan gaba ɗaya. Ina so in ma ƙungiyar damben gargajiya na ƙasa Sported As ina so in ma ƙungiyar damben gargajiya na ƙasa Sported Association Group of Nigeria ƙarƙashin jagora Grand Patrol Alhaji Tanko, Daraktan Magina. Wani ci gaba da muka samu wanda zan bayyana wani a nan, wani kuma gobe a gidan dambe za a ji. Dalili shine ƙungiyar nan ta wuce duk inda mutum yake tunani. Duk wani babba a ƙasar nan ba wanda ba mu gani ba, kuma muna da alƙawali da wasu. Duk wani wanda aka ce maka babba ne a Najeriya, so muna da appointment da shi, kuma muna da alƙawali da shi. Ya kai ga yanzu ana jiran mu mu dawo in mun koma Abuja mu ci gaba da wannan activities namu. Akwai Mohammed Idris, Minister na Information, Mohammed Idris Malagi, Information Minister ne. Yana jiran mu a kan manufanmu nan ta haɗaɗɗiyar ƙungiya. Akwai minista ta raya al'adun gargajiya,
Hannatu Musan Musawa. Musamman ita akwai award nata wanda gobe za mu ba da da wakilinta da ya taho, tana jiran mu akan duk abin da muke so, shirye take da ta ɗauka. Saboda haka akwai manya-manyan mutane wa'anda wasu ma ba sai na kama sunansu ba domin ɗan ƙaramin lokaci da zan bayar, domin kowa na so ya yi magana. So abubuwa na alkhairi da za su biyo ma ƙungiyar nan, tsakanina ga Allah mutane sai sun yi alfahari, sai sun kuma ji daɗi. So saboda haka abin da nake ba al'umma shawara, duk wanda yake cikin tafiyar nan ya tsaya ya yi ta tsakanin shi ga Allah. Shi fa munafinci dodo ne, yakan ci mai cin shi, yakan ci mai yin sa. Yawwa, ka tsai da zuciyarka wuri guda kuma ka zama namiji. Yawwa, ka zama kawai ga inda kake kuma a san aƙidarka, kakka ji tsoron a san kai nan kake. Amma idan mutum ya yi rawa can ya yi rawa nan, ba zai samu abin da yake nema ba. Saboda haka abin da nake ba jama'a shawara, za a kai lokacin da ɗan ƙungiyar nan za a ce ko wani damuwa ta samu ko wani ba fata ake ba, a ce za a cire shi, ya ce bai tafiya. Mene ne ya ce bai tafiya? Allah zai haɗa shi da abin da yake mamaki. Gwamnati dai mun shige ta kuma tana yi da mu, kuma shirye ake da duk abin da proposal da muka rubuta yanzu haka akwai shi a nan, na manta na bar shi a ɗaki, ya kai guda bakwai. Wasu senators ne, wasu directors ne, wasu ministers, ga su nan. So saboda haka jama'a su bi mu a hankali kuma su tahiyya tsakani ga Allah, su ga inda za mu je mu yi abin da ba a ma taɓa yi a nan ba. Yanzu muna da state guda biyu ko uku wanda they are waiting for us, suna jiran mu ne ma in mun ƙare nan. Kuma musamman a state ɗin gwamnoni ma ke jiran mu je domin mu yaɗa al'adar mu su gani. Siyasa ke tafi, kowa ya sani, in dai kana da association kake iya haɗa irin wa'annan mutanen haka. Duba a harkar dambe fa, so babu irin abin da ba za ka kawo ba. Yau ko da ko gwamna ya zo ya haɗa wa'annan mutanen, wala zai alfahari. Ba wai ina alfahari da Alhaji Tanko ba, a'a. Shi shugaba halinsa, yawwa, halin shugaba ke sa duniya ta bi shi. Nan babu magana kudu arewa gurmaɗa. Bawan Allah nan duniya ta shaidi mai haƙuri ne. Sauran ciyamominsa guda biyu suna masa biyayya, ba kuma don kudu ta fi arewa ba, ba don arewa ta fi gurmaɗa ba. Suka ɗauki matsayin suka bashi, yake jagoranta abin. Duk wanda ya sani, kowa ya sani, shugabannin nan su suka ɗauki nauyin wannan duk harkai. Ba su ce ga wani memba ba ya ba da wani abu saboda ɗauke ma membobi wahala, ko kuma a ce ɗauke masu wani sauƙi domin shugabanni su nuna za su iya. To saboda haka abin da muke ba da shawara, jama'a su yi haƙuri, su ci gaba da tahowa. Nan gaba kaɗan wallahi za a yi mamaki. Harkar dambe dai ta zama abin alfahari ce. Yau in ɗanka na dambe, proud kake cewa ɗanka yana dambe. Da fa abu ne da kawai iya mahauta, yanzu ko bai rabe Inyamuri, Igala, Idoma, kowa na yi. Kuma abu ne wanda ya ba yake ɗauka hankalin mutane a duniya. Duk kuma wani babba da ka sani, babu wani babban mutum wanda aka kai sallan mangariba ya gama sallah ka ga ba zai diba waya ba ya ce bari in diba nan yau gidan wane ne, yau wa aka kashe, yau wa aka kashe, yau wa aka kashe. To al'adar mu ce ita ya kamata mu riƙe. Duk wani mutumin arewa, dan ba zan ce bahaushe ba, ba dole sai bahaushe ke dambe ba. Shi dambe ya zama kowa na yi, abu ne ya zama sana'a. So saboda haka turawa ma ga su sun shiga. So saboda haka kada mu yi ƙasa a gwiwa kamar yadda baya muka samu warriors, mu da abin mu suke so su karɓe. So mu tsaida kafan mu, mu tsaida kafan mu kamar yadda muka tsaida. A cikin wannan tafiya sai kaga wani mutum nawa ya taimaki wani a kasuwanka, a aikinka, a mine ne. So alfahari kake yau in ka sabka Kano kana da wani, in ka sabka Lagos kana da mutum, ko kar kana da ɗan uwanka zaka ce akwai ɗan ƙungiya wani gani a Port Harcourt. Kaga an zo an tarbe ka 100% har ka ta arziki, mutuwa, mine da sauransu. So dan Allah dan Annabi mu rage zuciya.
Kuma mu rage yaya za mu yi mu taimaki juna. Yawwa, zuciya kam dole wani lokacin an taɓa ka za ka yi ta, amma dai a yi abin da za yi taimaki jama'a. So saboda haka in Allah ya yarda, insha Allahu, mutane ba da jimawa ba kwai zai fashi. Ba zan faɗe shi yanzu ba, sai bayan taro gobe. Yawwa, to jama'a, a ba wani dama kuma ya yi magana. Insha Allahu muna fatan haɗin kai ga al'umma annabi gaba ɗaya. Masha Allah.
A ina so bai girma cewa a yau haƙuri mu yi amfani da wannan dama mu ba Malam Yakubu Maiduguri dama minti 2 ya mana nasiha akan mutane su tabbata kamar yadda abin da mai anguwa ya magana, a yi nasiha a musulunce a matsayin amana da riƙon amana ga al'umma, saboda wannan zaman da muke yi na amana ne. To na so a Malam Yakubu Maiduguri minti 2 kai mana nasiha akan matsayin amana da kuma matsayin amana a musulunci da kuma riƙon amana da kuma matsayin cin amana a musulunci.
Farko dai Allah na ce inna Allaha ma'as sabirin. Allah na tare da masu haƙuri. Kamar yadda muka fara al'amarin nan, rashin marasa ma'ana, marasa imani suka shigo mana da munafurce munafurce da sauransu, haƙurin mu sai Allah ya sa muka cimma nasara mai yawa. Yawwa, kuma can yana cewa ta simu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu haɗa kanmu kar mu rarraba. Kuma wannan haɗin kan sai gashi alhamdulillah ya haifar mana ɗa mai ido, saboda dukkan mu nan kowa daga jihohi daban-daban daban-daban Allah ya zo ya haɗa mu. Kowa yana mutunta juna, kowa yana ganin mutuncin juna. Kullum addu'ar mu Allah ya fitar da shaidan a tsakanin mu. Allah ya haɗa kawunan mu. Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya fitar da shaidan a tsakanin mu. To gashi alhamdulillah shaidanun suna ja baya, haɗin kanmu kuma na ƙara kasancewa. To Allah ba mu ikon riƙon amma da ƙara ganin mutuncin junan mu, kamar da Qur'ani yake cewa da qad karramna bani adama. To kowa yana karrama ɗan uwansa a cikin mu. To Allah ya ƙarfa mana asiri, albarka annabi da alqur'ani. Allah ya ƙara ba mu junan mu uzuri, tunda mu ba mahsumai ba ne. Za ka yi ma wani dare, za ka yi ma wani rashin dare. Duk wanda Allah ya bashi shugabanci ya riƙe amana, Allah zai iya masa, ba zai bashi da iyawarsa ba. Wanda kuma bai samu ba, yayi haƙuri, yayi biyayya, to insha Allah za a cimma nasara. Tunda Qur'ani ta qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Yawwa, to Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kawunan mu, Allah ya fidda shaidan a tsakanin mu, Allah waɗanda Allah ya ɗora musu nauyi, Allah ya ba su ikon riƙon amana, mu kuma Allah ba mu haƙurin yi musu biyayya da kyautata musu. So ina muku fata alkhairi da kyakkyawan to assalamu alaikum warahmatullahi.
Rahmanir Rahim. To a madadin mai girma Chairman Ali Tanko, daraktan magina, magayakin Barzazan tafidan da kwasar turakin Barzan. Bayanin da ya kamata in yi, zan yi ƙara bayani bisa ga bayanin da na yi ɗazu. Da Allah al'umma ku yi haƙuri. Al'umma ku yi haƙuri. Muna samun ƙalubale na tafiya can da, amma yanzu insha Allahu akwai ajandoji waɗanda za su biyo baya wanda za a ba kowa dama zai yi magana a kansu a maimakon mai girma ciyaman, saboda mu ciyamomi ne na wani ɓangare, shi ma ciyaman na wani ɓangare, amma kuma ciyaman ciyamomi ne na haɗaɗɗiyar ƙungiya. Wannan mutum da kuke so ina son yi magana a kansa ne, wallahi mutumin kirki ne. Mutum ba zai san shi ba, bai san shi waye ba, sai ya zo kusan shi. Shi yasa nake son ba ku tarihi akan abu. Akwai abubuwa suke tasowa, kuna ganin ana hawan midiya ana zage mutum. Daga yau duk wanda ya hau midiya ya zagi shugaba ko wani mamba, ba mu ce kowa mai da mai martani ba, ku ƙyale shi da aniyarsa. Mu dai manufan mu mu tashi tare mu kira tare. Duk wanda yake da manufa mai kyau, ko a gidansu ba a koya mai tarbiyyar zagi ba. Dan ƙwarai baya zagi. Kuma ba wai dole ba ne dan mutum ya kai karafi ya sha ruwa ya ce sai ka sha. Ku diba nan dukkan mu nan, wani ya hito daga, wani daga Port, wani daga Abuja, wani daga Mina, wurare Kano, ina muka zo, kuma dukkan wurin nan wallahi ba wanda an ka ba kwandala, kun ba wanda ya samu naira, amma ra'ayi ya kawo mu. To me zai sa ra'ayin nan namu ya zama ɗaya? Kuma mutanen da muka jagoranta zuwa ga 'yan dambe, zuwa ga 'yan dambe da masu gidajen dambe, in kuka diba fa bai kamata a ce mu matsayin mu na supporter muna faɗa da mai gidan dambe ba, wallahi bai isa ba.
Mai gidan dambe isa mai faɗa da shi ba. Mu ta ƙarƙashin muke samu, ba da mu da yan dambe ba. Da mai gidan dambe da ɗan dambe ta ƙarƙashin supporter suke samu. To da haka idan mai gidan dambe ya zage mu, dan Allah ka kowa ko mai da martani, ku ƙyale shi da aniyar shi. Saboda mu mun hito gidan tarbiyya, kuma ciyaman ɗinmu kuma ya koya mana tarbiyya. Ya ce mana duk wanda ya zagi, duk wanda ya zagi mu ƙyale shi. Zagi al'adan waye? Al'adan mutanen banza. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alhamdulillah, muna godiya ga wannan faɗakarwa. Ajanda ta gaba da kuma mai girma ciyama ya ce a ba mai masaukin baƙi, ciyaman na Kudawa, Alai Maniru, domin na jihar Katsina, domin ya bayani. Haka kuma in aka zo wajen jawabi na audience, don Allah a za a yi wani da kurma da za su ba da mutum uku, Jamus mutum uku, Kudawa mutum uku, domin takaita bayanai kamar yadda muka yi shawara daga nan haya tebur. Daga nan haya tebur abin da ce uku uku, kuma minti biyu da Allah. Kuda uku, kurma da uku, Jamus uku. Kuma guda guda ko ina. A saurara. A saurara.
To jama'a, assalamu alaikum. Ina ma kowa barka da zuwa kuma da fatan alheri. Yadda Allah ya haɗa mu nan lafiya, Ubangiji Allah ya sa mu tashi lafiya, kowa ya koma wajensa lafiya. Ina godiya ga mai girma ciyaman da ya bani wannan minti 2 in ɗan yi jawabi kan wannan ƙungiya da Allah ya haɗa mu wannan wuri. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Bayanin da zan yi shine zan ɗan ba da shawara kan abu guda biyu. Na farko dai, an fara magana kan revenue generation, yadda ƙungiya za ta samu kuɗi. To muna da hanyoyi da yawa wanda ba za su faɗu ba yadda ƙungiya za ta samu kuɗi. Amma ni mai iya rubutawa ne nan gaba in gaya muku. Sai dai zan faɗi ɗaya zuwa biyu zuwa uku saboda babu lokaci, kuma ba ni kaɗai ba ne mai son yin jawabi. Na farko, yadda ake samun kuɗi a ga ƙungiya shine wanda kamar mai girma chairman na Gurma da ya faɗi, levy, wato mu asasa ma kanmu kuɗi. Na biyu, akwai rotation of visit, tunda wannan association ne kuma wasa ne na arewa wanda muke so kuma manyanmu suna son shi. Shine kamar misali yanzu za mu dinga rotation na wannan zagaye da muke yi, yau a yi a Niger, gobe a yi a Abuja, jibi a yi a Kano, jibi a yi kaza. To wannan rotation ɗin idan aka tashi, akwai abin da ake cewa courtesy visit. Kafin a yadda jiha ta tabbatar da cewa za a yi, ya kamata shugabannin wurin su tabbatar da cewa za mu kai courtesy visit. Kuma courtesy visit ɗin na idan mun kai, muna da matsala ɗaya biyu da muke so a wanke mana, most especially maganar matsala ta kuɗi, because duk ƙungiyar da ba ta da kuɗi to ba ta da ƙarfi. Kamar misali yanzu zan yi alfahari da mai girma gwamna na jihar Katsina. Mai girma gwamna na jihar Katsina, na yi imani har ga Allah, in dai mu nan Katsina, ba wai magana Kudawa ba, Jamus ko Gurmaɗa, za mu rubuta mai takarda na financial assistance, za mu yi kaza, in dai za mu yi follow up, especially ni na shiga gaba, ina alfahari insha Allahu za mu samu wani abu. To kaga hanya ta farko kenan. Sai hanya ta biyu, dole ne mu creating mu kanmu discipline. Discipline ɗin nan, 'yan jarida wa'annan su za su kai mu inda ba mu kai ba. Kamar yadda shi mai girma Kashankari chairman ya roƙi alfarmar cewa don Allah don Annabi su yaɗa gaskiya, duk abin da za su faɗi su yaɗa gaskiya. To sai mun creating discipline a kanmu. Wa'annan shugabanni da suke high table, Allah ne ya ba su wannan girma, ba wai wani kirba ko kuɗi ko wani abu, a'a. To ya kamata ko duk hukuncin da suka yanke ko suka ce a yi, ko ya mana daɗi ko mana daɗi, a yi haƙuri. Ba magana ce na ce ka ce kaza, a'a wani dan kaza ko a'a. Wannan discipline ne idan muka creating ɗin shi, to insha Allahu ƙungiya za ta tafi yadda ake so. Da fatar Allah zai mana jagora, Allah shi ƙara tabbatar mana da alheri. Godiya nake.
To, assalamu alaikum. Na farko dai ba jawabi nake so in yi ba, saboda duk jawabin da zan yi sauran shugabanni sun riga sun gabatar da shi. Sai dai ina so in ɗan yi ɗan takaitaccen sharhi akan wasu 'yan maganganu da sauran shugabanninmu suka yi. Mai girma Shugaban wannan ƙungiya tamu ta ƙasa, Alhaji Tanko Daraktan Magina, mai girma Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari, shugaban Gurmaɗa na ƙasa baki ɗaya, Alhaji Aminu Mai Unguwa shi ma yana ɗaya daga cikinsu. Sauran wa'anda lokaci ba zai bani dama ba in faɗi sunayensu, da sauran mambobinmu gaba ɗaya waɗanda suka zo daga jihohi daban-daban. Gaskiya na ji daɗi yadda na gan ku nan, kuma ina yi ma kowa fatan alkhairi. A madadin mai girma gwamnan jihar Katsina, a matsayinmu na host, that is masu ansar baƙi daga wurare daban-daban, tsakani ga Allah mun ji daɗi akan yadda kowa ya zo cikin mutunci, kuma muna ma kowa fatan ya koma gidajensa idan an gama wannan taro a cikin mutunci da kuma ƙoshin lafiya. To, abinda kuma nake so wannan ƙungiyoyi namu su yi, tunda dai ci gaba ake nema, ba da za a yi ƙungiya ta ci gaba ba tare da financial support ba. Watakan duk inda za a haɗa ƙungiya, in dai ba ta gwamnati ba ce, tana buƙatar ta wane hanyoyi za ta da riƙa samun 'yan kuɗaɗe wanda za su tafiyar da harkokinsu na ƙungiya. To, ta yaya za a yi wannan ƙungiya ta ci gaba? Idan muna so ta ci gaba, gaskiya dole sai mun yi mata structure. Structure kamar yadda shugabannin nan suka yi bayani, sai mun yi kamar in form of constitution. Constitution kamar su ukun nan da ke jagoranta wannan ƙungiya su ya kamata su zanna su yi wasu 'yan tsare-tsare. Sana wannan tsare-tsaren in zai yi a gabatar da su a kowace jiha. Duk inda muke da chairman, muna da vice chairman, muna da secretary. Idan aka gabatar musu da wannan 'yan tsare-tsare, tsare-tsare ina nufin kamar dokoki, ta ya kuɗi za su shigo, ta ya za a yi discipline in wani ya laifi a hukunta shi, ta ya za a kawo ma ƙungiyar ci gaba. Kamar mu lokacin da muka fara kallon dambe, da mun ce za mu gidan dambe sai a ɗauka gidan iskanci za mu je. Amma duk wanda zai lura yanzu yadda muka taru a wannan wurin, wallahi gani ne kamar muna masallaci. Saboda in ana neman malami, ga malami nan ya tashi ya yi ɗan ta'aliki. Sannan in ana neman manyan mutane, duk wanda ya gama nan ya ga fuskoki na mutunci. To tun da fuskoki na mutunci muka gani, dan Allah dan Annabi, wannan harkar wasan mu nemi hanyoyi wanda za mu sa hanyar nan ta ci gaba, yadda duk wanda ya ga dambe, ko liman ne, ko liman ne, duk irin da takarka da an ce za ka gidan dambe, mutum ya ɗauka ba wurin banza ka tafi ba. To dan Allah dan Annabi mu zanna mu karatun ta natsu, mu ga ta ya za mu kawo ma ƙungiyar nan ci gaba. Kamar yadda 'yan ƙwallo ke samun kuɗi, ya za a yi 'yan dambe su riƙa samun kuɗi? Tunda mu zuciyarmu ta samu, ba wani ya samu ba, ra'ayi ne, kuma ra'ayinmu kowa na son shi, duka majority ɗinmu duk Hausawa ne, kowa yana so ya ga ya za a yi al'adar mu ta ci gaba. To da wannan zan ɗan dakata da wannan jawabin nawa a nan. Da Allah ina so shugabannin ƙungiya su yi dubi akan maganganun da na faɗa, mu yi structure, mu ma wannan abu tsare-tsare ta hanyar da hanyar za ta ci gaba, kuma ta hanyar da hanyoyin za su riƙa kawo ma 'yan wasannin mu hanyoyin da za su samu ci gaba.
To masha
Ba daga zan faɗa wanda suka yi bayanai ya shi zan sake maimaita, zan takaita. Na farko, muna Allah godiya da ya tara ma wannan wuri mai albarka. Ko ba komi abubuwan nan akwai shawa, akwai mutunta, akwai zumunci a cikin wannan tafiya. Saboda haka mu duba wannan mutuntakar da zamantakewar da muke tare da waɗannan shugabanni, iya gwargwado suna yin dukkan abin da ya kamata su yi, suna ba da gudunmuwa mai ƙarfi. Duk abubuwan nan da ake ciki da ba za su muke rawa, har da mu ɗin mu ƙanana ne a ciki, har muna shugabannin mu amma ƙanana ne. Saboda haka waɗannan su ne shugabanni, a ƙara musu godiya. Kuma bayanin da zan ɗan ƙara yi kaɗan a maganar haɗaɗɗiyar ƙungiya, haɗaɗɗiyar ƙungiyar na an yi ta wanda zuwa nan gaba kaɗan duk abin da za a yi za a zo babban gida na damben gargajiya, kowane ɓangare su faɗa, wanda maimakon da ana yi wasu na kamar ana ɓoye musu wasu abubuwa, wanda abun ba haka yake ba. Ana yin sa don ci gaban wannan gida, ba a yin wani abu don a ɓoya wani. Kuma waɗanda ba su gane ba su gane kan cewar idan aka tashi maganar dambe, hukunci da ake yi idan an samu matsaloli, ana kamar ko Aminu Mai Anguwa shi kaɗai yake yanke hukunci, wanda ba haka ba ne. Da yawun kowane ɓangare guda uku abin yake faruwa. Kuma ko ba komai an samu ci gaba a wannan hukunci da ake wa ɗan dambe in yayi ba daidai ba. An samu ci gaba mai yawa, walakance walakance da iskanci babu shi yanzu da sauƙi. Kuma waɗanda suke ga kaman abubuwan nan da ake yi Ana yi kaman wani ɓangare ana musu ba daidai ba ko an ba haka ba ne. Musamman mu a Jamus, ana kamar shugabanni na Jamus kamar ba su tsaya ba, mutanen mu wasu daga wallahi in ba haka ba ne. Na farko mutanen mu wani lokaci ya ana da samun ɗan kurakure, shine ake ga kamar haka. Amma da ƙarshe su ma da suka fahimci abin suka gane, saboda haka sun canza. Saboda haka shi yasa abubuwan sun yi sauƙi. Kuma ina gayawa masu gidajen dambe, kowanne ba wani wanda muka ƙi shi, duk wanda yake so ya zo mu gudu tare mu tsira tare mu tafi tare. Ba ma faɗa da kowa, ba ma faɗa da kowa, ba ma rigima da kowa, ba abin da muke nema cikin ƙungiyoyin nan sai dai mu je mu sa gudunmuwar abin da muke da shi domin ci gaban damben nan. Ba dan komai yasa haka ba, mafi yawa mun ga yaran nan namu da yawa ya zame musu sana'a, wasu sun gidaje sun yi aure suna taimakon iyayensu da 'yan uwa, abin ya zama an samu ci gaba a ciki. To ci gaban wannan shi yasa duk waɗannan shugabannin da suke abu, mutum ba zai ɓata lokacinsa a kawai ba. Ɓata lokacin da ake kawai an ga akwai ci gaba na yaran nan na harkokin rayuwa, saboda haka shi yasa ake so a tsaftace abin domin a ci gaba. Kuma muna Allah godiya, ina dukkan jama'ar wannan gida godiya da Allah ya tara ma wannan gida mai albarka. Yanda muka zo lafiya, Ubangiji Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya. Kuma mu riƙe mutuntakar da take tsakaninmu da zumunci. Idan wani ya ɓata wani, da Allah ya kamata a rinka ɗan haƙuri da juna, harkar rayuwa ce, wata ran sai labari. Za ga wata ran wani yana nan, wani baya nan, wanda ake tare da su yanzu babu su. Saboda haka idan muka sa haƙuri a cikin harkar nan, to abubuwa akwai ci gaba. Duk wani wanda yake adawa da mu, mu ba ma yi da shi. Wanda yake adawa da mu an ya zo yanzu ma za mu yafe mara, inda ya zo don Allah tsakaninsa da Allah za mu iya tafiya da shi. Saboda haka ina godiya, assalamu alaikum.
Duk wani abin da zan faɗi, shugabanni na ɓangaren kudu Jamus, arewa Jamus, Gurmaɗa sun faɗa. Akwai masu girma shugabanni na jihohi, duk abin da zan faɗa sun faɗa. Akwai babanmu, malaminmu Baba Sunusi ya faɗa. Ƙarin bayani zan yi shine na maganar haƙuri, shine zan ƙara ɗorawa a kai. Mu yi haƙuri, mun san an yi mana abubuwa da dama, mun san mambobinmu sun san an mana shugabanninmu ba daidai ba. Kowa ya zo zai ɗauki mataki, amma shugaba ya ce kowa ya haƙuri. Da Allah mu yi haƙuri da junanmu, kuma duk abin da mutum zai yi, ya yi shi don Allah. Allah na tare da mai haƙuri. Kuma duk wani wanda da bai tare da mu ya ware mu, ya zawo daga baya ce zai tafiya mu, muna maraba da shi. Mu dai wannan abu mun fara shi fiye da shekara 10. Kamar kalmar da Maman Skifa yake faɗa ne, da mu aka fara kuma da mu za a ƙare. Kuma muna da jama'a da dama, kusan mutum huɗu, wanda mun fara wannan tafiya da su, yau ba su, Allah ya ɗauki rayuwarsu. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu, Allah ya sa mutuwa hutu ne a gare su, Allah kuma ya kyautata namu bayan nasu. Alhamdulillah, masha Allah.